بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وعلى أصحابه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد, ‘yan uwa masu girma na wannan makaranta ta mu ta Al-Ihsan da masu bibiyan mu a ko'ina, ine mana sallama ta addinin Musulunci, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana wannan safiya mai albarka ta ranar Asabar, 16 ga watan Rajab, hijira 1446, wanda ya yi daidai da 15 ga watan 2, miladiya 2025, a cikin halka ta uku a wannan littafi mai albarka na Al'akhdari. Idan ɗan uwa ba su manta ba, karatuttukanmu guda biyu da suka gabata mun yi su ne a cikin shimfiɗar da Malam Abdurrahman Al'akhdari ya yi, wato muƙaddimarsa kenan. Don haka a yau, insha Allahu tabaraka wa ta'ala, za mu tashi fasali na farko a cikin wannan littafi mai albarka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Malam ya ce, faslun fi ɗaharati. الطهارة قسمان: طهارة حدث وطهارة خبث، ولا يصح الجميع إلا بالماء الطاهر المطهر، وهو الذي لم يتغير لونه أو طعمه أو رائحته بما يفارقه غالبا، كالزيت والسمن والدسم كله والوذه والصابون والوسخ ونحوه. ولا بأس بالتراب والحمأة والسبخة والآجر ونحوه. Na malam ya ce faslun, taqdir haza faslun. Malam ya ce wannan fasali ne. Ma'anan fasali shine a rarrabewa, fi ɗaharati, a cikin bayani na tsarki. Sai malam ya ce a ɗaharatu ƙismani, tsarki ya kasu kaso biyu: ɗaharatu hadathin wa ɗaharatu khabathin. Ta wannan wato tarifin kenan. Har yanzu kuma za a iya cewa a ɗaharatu ƙismani, tsarki ya kasu kaso biyu: tsarki na jiki, wanda shi ne ya ɗauki hadasi da khabasi ɗin duka, da kuma mahallin da za a yi ibada, sannan kuma da tsarki na zuciya, wato ɓangaren nazarin tasawuf kenan. Su malaman sufaye in sun yi maganan tsarki, to ba suna maganan tsarki ba ne na wannan da za mu karanta a istilahi na malaman fiƙihu. Su suna maganan tsarki ne na abin da yake da alaƙa da zuciya. To a istilahi na malaman fiƙihu shine tsarki ya kasu kaso biyu: ɗaharatu hadathin wa ɗaharatu khabasin, tsarki na hadasi da kuma tsarki na khabasi. Idan aka ce tsarki na hadasi, ma'anan hadasi shine abin da yake fitowa daga jikin ɗan adam, wanda idan wannan abin ya fito, in ana da alwala, to alwala ta warware. Ana da buƙatan misali a yi tsarki. Sannan abun nan ya fito ta hanyoyi guda biyu: imma ta hanyar Gaba, farji kenan, in ma ta hanyar baya shine dubura. To abin da ya fito ta wannan hanyar na daga fitsari, to wannan shi ake kira wato hadasi. Na daga bayan gida, wannan shi ake kira hadasi. Sannan na daga mazi, wannan shi ake kira hadasi. Idan ya haure waɗannan guda uku ko guda biyu in ta gaba ne ya koma mani ya shigo, to an tashi daga hadasul asgari an koma magana akan hadasul akbari. Saboda shi mani idan ya fita ta hanyoyin da aka tsara cewa ya fita ta wannan hanyar, to hadasi babba ya same ka, sai ka yi wanka. Banda inda ya fita ta hanyar da ba ta al'ada ba. Misalin wannan shine mutum ne a zo a bashi wani labari, misali a ce ama mutum albishir na Saudiya, farin ciki kawai ya sa sai mani. Kaga bai fito asalin ta hanyar da su malamai ke magana a kai ba. Ko ka kaya ne aka ɗora mutum mai nauyi har ya kama shi kawai sai ya inzali, kaga bai fito ta hanyar da ake magana ba. To idan aka je maganan mani, to ya zama hadisul wato akbari kenan. Shi kuma wannan hadisul akbari ya ware masa babi mai zaman kansa ko fasali mai zaman kansa a gaba. Don haka a yanzu yana magana ne akan fitsari da bayan gida da mazi. Su ne yake maganan hadasi a nan. Banda mani, shi hadisul akbar ne zai kawo shi a ɓangaren janaba kenan. Wa ɗaharatu khabasin, da kuma tsarki na kabasi. Idan aka ce kabasi a asalin Larabci, idan aka ce wato kabasu, alkhabasu, to ana nufin almakruhu. Idan a magana ne kaman ashar, to ita ake kira kabasi. Idan a addini ne kaman kafirci, to shi ake kira kabasi. Idan a ma'akul ne, abin da za a ci, in Balarabe ya ce maka wannan abin kabas ne, to abin da yake haramun kenan. Idan a mashrubi ne, abin da za a sha, to yana nufin abin da yake addar ne, mai cutarwa ne. To amma a nan abin da ake nufi da kabasi shine waɗancan abubuwan na najasa, a ce ya taɓa jikinka ko ya taɓa tufafinka ko ya taɓa wajen da za ka yi sallar. In an ce wajen da za ka yi sallah, shi ma nan lura da wani abu. Misali yanzu wannan dardumar da take shimfiɗe, sai aka ce to can inda kuke nan akwai najasa a kai, amma iya inda ake da iya inda mutum zai tsaya, kafan shi ta tsaya, ya dafa hannayensa a sujuda, goshinsa ya yi sujuda, wannan wajen ba najasa, to sallar ta halasta iya wannan wurin. Ba buƙatan a ce dukan gaba ɗayanta, kawai iya inda ake nema na makani ɗin. To in dai ya samu muhallin da zaka tsaya, inda zaka dafa wato ƙasa ka yi sujada goshinka, wannan wurin nan ake neman tsarki. So da kaga sauran wurin da bayi da tsarki, wannan baka da matsala da shi. Inda zaka gane wannan, in buƙata ake dole sai shimfiɗar gaba ɗayanta, to yaya za a yi da ƙasa kuma? Ai ita ma ƙasa shimfiɗa ce. Kaga akwai wurin da zaka je ka tarar da ba gaba ɗaya ba haya ne, fitsarin ne da waye, to dole sai an wannan ɗin wannan. To da wannan za a iya fahimta. To in an ce kabasi shine wato tsarkake najasar da ta samu jikinka, taka ce ko ta waninka. Tsarkake najasar da ta taɓa tufarka, taka ko ta waninka. Tsarkake najasar da ta taɓa wurin da za ka yi sallah, najasar ka ko ta waninka. To wannan shi ake kira da kabasi. To sai malam ya ce wala yasihul jami'u illa bil ma'i tahiri. Wala yasihul jami'u, dukka aljami'u nan yana nufin ɗaharatu hadasin ɗin da ɗaharatu kabasin ɗin, tsarkin hadasi da tsarkin kabasi. To duk waɗannan ba sa ingantuwa illa bil ma'i tahiri, sai da ruwa wanda yake mai tsarki, sannan kuma al-mutahhiri, wanda yake mai tsarkakewa. Sai ya haɗa wannan sifofin guda biyu.
Domin akwai ruwa wanda yake ɗahiri ne amma kuma baya tsarkakewa. A karan kansa mai tsarki ne amma ba zai iya saman ma wani tsarki ba. To shi wannan ba a la'akari da shi, za a sha shi, a yi sauran al'adu, a yi wanki wanda ba na najasa ba, a yi wanka wanda ba na gusar da najasa ba, irin tabarrudi, wannan duk za a iya yi da shi. Amma ba za a yi tsarki da shi ko wankan janaba ko alwala da shi ba. Shi wannan ruwan to dole ya haɗa sifofi guda biyu, ɗahir kuma muɗahir. Kamar mun tambayi malam, yaya za mu yi mu gane wani ruwa ne ake nufi wannan ɗahiri ne sannan kuma muɗahiri ne? Sai ya ce wa huwa allazi, shine wanda lam ya tagayyar launuhu, wanda kalar ruwan bai canja ba. Na farko kenan. Au ɗa'amuhu, ko ɗanɗanon ruwan bai canja ba. Au ra'ihatuhu, ko ƙamshin ruwan bai canza ba. Nan da ya kawo launi, ya kawo maganan abin da ake ana iya fahimtar canjawar ruwan ta fuskan ido kenan. Sannan nan da na biyu da ya kawo ɗanɗano, to ya ana fahimtar abin da ake fahimtar canjawar ruwan da shi ta hanyar a ɗanɗana, zauku kenan, ta inda zaka zauƙance shi. Sannan da ya kawo ra'iha, to abin da ake iya fahimtar canjawarsa ta hanyar ƙamshin shi ko warin shi. Dama ɗan adam gaba ɗaya alhawasul khams yake da shi, gaɓoɓin ɗan adam ɗin da yake iya fahimtar abu da shi guda biyar ne. To a nan kaga ta ɓangaren gane ruwa yayi mu'amala ne da gaɓoɓi guda uku, shine ido, a hanci, baki. Waɗanda suka yi saura, waɗanda ɗan adam ke iya fahimtar abu da su wanda bai kawo su ba kuma dama ba layin su bane, shine ɓangaren ji. Ɗan adam yakan iya fahimtar abu ta ɓangaren kunnensa, zai iya gane wannan sautin mutum ne, wannan sautin dabba ne, wannan ƙaran mashin ne, wannan ƙaran mota ne. Kaga wannan da aiki ne wanda ɗan adam ke iya fahimta ta fuskan kunnen shi. Sannan cikon gaba ta biyar wanda ɗan adam ke iya gane abu da ita shine hannunsa. Yanzu ɗan adam ko makaho ne, zaka ga tunda ya san baya gani, in yana so ya fahimci abu, babban abin da zai shine hannu zai sa ya fara lalumawa. To waɗannan gaɓoɓi guda biyar dama da su ne ɗan adam yake iya fahimtar abu: idansa, hancin shi, bakin shi, kunnen shi, hannunsa. Waɗannan guda biyar su ne ake suke kira wato alhawasul kams. To sai malam ya ce tunda ya kawo maka launi, ya kawo maka ɗanɗano, ya kawo maka ƙamshi na ruwan, to dan a ganar da kai cewa waɗannan duk abin da ya kawo ba alal idlaqi ba ne, sai ya ce maka to bima yufariquhu galiban, da abin da yake rabuwa da ruwan mafi yawan lokaci, wanda duk inda kaga ruwa ya haɗu da shi, dama ba tafiyar su ɗaya ba, zuwa suka yi suka haɗu kenan, banda abin da tare suke, kamar yadda zai kawo a gaba. Abin da tare suke, ko ya canja mai launi, ko ya canja mai ɗanɗano, ko ya canja mai ƙamshi, wannan dama tare suke, ba a magana akan wannan. Shi yasa ya datse ma maganan ya ce bima yufariquhu, da abin da yake rabewa da shi galiban a mafi yawan lokaci. Sai baka misali ka zaiti, kamar mai wanda yake narkakken mai, shine ma'anar zait. In an ce zait da Larabci, ko ma wani irin mai wanda dai yake gudana ga shi ruwa-ruwa, to wannan shi suke kira azzait. Kaga duk inda kaga ruwa da mai, ka san ba su da alaka, larura ce ta haɗa su. To saboda haka yanzu abin da malam yake so ka gane, idan ka ga ruwa, ga ruwa nan mai tsarki ne, amma sai ka ga saman shi gaba ɗaya maiko ne, to abin da yake so ka fahimta, wannan ruwan ba za ka yi tsarki da shi ba, ba za ka yi alwala da shi ba, ba za ka yi wankan janaba da shi ba. Amma za a iya ma girki da shi, za ka iya shan shi ta hanyar sha, an gane? To abin da yake so ka gane kenan. Sannan sai ya ce wasamni, da mai wanda yake daskararre. Can zait mai wanda yake a narke. Sannan nan asam shine mai ko ma wani iri ne, in dai bacci yake a daskare yake, to shi suke cewa asam. Sannan sai waddasami, shi ma addasam ɗin mai ne, Amma wanda aka yi mu'amala da shi a miya. Don haka shi yasa suke ba shi sunan miyan gaba ɗaya, sai su ce wadda simi, sai a ce da romo. Amma bil asala, a asali in an ce dasam, to man da aka yi miya da shi. Yanzu miya idan an yi mu'amalan mai a ciki, ai za ka riƙa ganin wannan man yana tasowa a kai ko wani abu, la'alla ma in lokacin sanyi ne, ƙila in kai amfani da shi zai kama hannunka. To wannan man shi ake kira dasam. Don haka fassarawa da ya zamanto a urfinmu, a al'adarmu, da ake cewa wadda sami da romo, kawai an yi la'akari da cuɗanyan man da miyan ne, sai aka bashi fassarar miyan kawai. Amma asalin dasam man da aka yi istimalin shi a cikin miya. Sai malam ya ce kullihi, dukkansa wannan idan ya cuɗanya da ruwa, to kagan ka kula abin duk mai ai abu ne mai tsarki. To saboda haka ba za a yi mu'amalan ibada da wannan ruwan ba, amma mu'amala ta al'ada za a iya yi da wannan ruwan. Sai ce a walwazahi, walwazahi, hakanan datti wanda yake na dabbobi, inda suka yi fitsari misali, suka yi kashi, ka gane ko, ko ya makale a jikin gashin su, sannan duk ya zo ya shiga ya cuɗanya da ruwa, ya canja wa ruwan launi, ko ya canja wa ruwan ɗanɗano, ko ya canja wa ruwan ƙamshin shi, ba a ji ƙamshin ya tashi daga nau'i na ruwa, to wannan dattin shi ma wannan ruwan ba za a iya mu'amala ta alwala ko wankan janaba da shi ba. Amma kuma matuƙar dabbar ba mu'amalar najasa take ba, ba najasa take ci ba, to kaga ruwan ta fuskan wasu mu'amalolin kuma za a iya yi da shi, sauran ruwan dabbar da ba najasa take ci ba. To sai nan da ya ce walwazahi, to a wasu nuskokin ana kawo shi da dalo, sai su ce walwadahi. Amma nuska wadda ta fi shahara ita ce wannan wadda take hannunmu, walwazahi, wanda kaman mazdarin kalman shine alwuzuhu, ko suna alwazaha, wani abu kaman haka ne. Sai malam ya ce sabun, haka zalika idan sabulu ya cuɗanya da ruwa, kaga ai sabulu har tsarkake ƙazanta yake ko? To amma in dai har ya cuɗanya da ruwa, to ba za a yi alwala da ruwan ba, ba za a yi wankan janaba da shi ba, ba za a yi duk wani abin da ake kira ɗahara ma'iya, tsarki na ruwa, da wannan ruwan ba. Hakanan walwasakhi, walwasakhi da datti wanda yake normal na ɗan adam, shi ma idan ya cuɗanyi ruwa, to wannan ruwan ba za a yi mu'amala da shi ta ibada ba, ba za a yi mu'amala ta ibada ba. Amma sauran wasu abubuwa na abin da ya shafi misali wanke-wanke wa ire-iren waɗannan dai mu'amalolin, tunda ba najasa ba ce ta cuɗanye shi, to wannan babu laifi, za a iya yi. To sai malam ya ce wala ba'asa biturabi, dan ya nuna maka ba alal idilaki ba ne magana. Sai ce to amma fa babu laifi ga ƙasa, ƙasa ce ta cuɗanya da ruwan, wanda dama kuma ruwan ila Allah a kwance yake akan ƙasar. Kai wasu suna gani ko da naƙil ne ma ƙasar ɗebo ta aka yi aka zuwa a ruwan. Wasu malaman fiƙihu na ganin tasamuhi, na ganin rangwamen amfani da shi. To shine wala ba asabi turabi. Haka nan wal ham'ati, idan an ka ce alham'a shine taɓo wanda yake baƙi. Wal ham'ati, to ruwa ne yake kwance akan taɓo wanda yake baƙi, wanda kana takawa zaka ga ruwan ya tashi. To wannan tashin da jirkituwa da yayi da wannan taɓon, wannan bai kunce ma ruwan tsarki ba, saboda tare suke da. Sannan ko da warin aka ji ko ɗanɗanon aka ji na taɓon, tare suke, ba za ka iya raba su ba. Wancan hukunci ya maka magana dama bi ma yufariquhu galiban. Saboda haka ba za ka iya raba su ba. Nan alham'ati asalinsa taɓo wanda yake baƙar ƙasa. To amma shi ma a nan za ka ji wasu na fassarawa cewa da kanwa. Wasu na fassara kanwa da ham'a ɗin.
Amma asalin alhama ya zo a Qur'ani ai, inda Allah yake maganan yanda aka halicci ɗan adam min hama'in masnun. Kaga ya zo da wannan kalman a Qur'ani. So zaka taɓo wanda yake baki, to ta yi kila kanwan ma an kalli wannan ma'anan ne sai aka ba ma ita kanta kanwa ɗin. Tunda ita ma ai taɓo ce. Yawwa. To sai malam ya ce wasabiqati, haka zalika ruwa ne yake kwance a wurin da akwai ma'adini na gishiri. To kaga wannan ruwan ta fuskan ɗanɗano dole zai zama zartsi za a ji. To ba za ka ce ai na karanta a Akhdari an ce idan ɗanɗanonsa ya canja kawai ka ji shi zartsi ka ce ba za a ibada da shi ba. A'a, banda wanda yake haka a wajen da Allah ya yi ruwan haka wajen yake. To amma nan ma wasabikhati da ya kawo a wasu nuskokin yana kawowa wasabakati da wasali sama na ba'un, wasu sannan kuma da wasabkati, sabkati da sukun akan ba'un din. Wannan nuska ta hannunmu ta zo da wasabikati, amma dai asalin nusak ɗin sun fi kawowa don ma da fataha akan ba'un, wallahu a'lam. To abinda nan ake fassara wasabkati da gishiri ɗin, an yi amfani da sunan wuri ne akan gishiri ɗin, ma'ana wurin da yake ake samun ma'adani na gishiri ɗin shi ake kira asabka. To ta hanyar abin da masu ilimin balaga ke cewa isti'ara makaniya, to sai aka ambaci kawai kai tsaye gishirin. Wannan kuma duka akwai irin wannan a Larabci, kowa ya sani. To sannan a nan wannan nuskan sai ya ce wal ajurri. A nan idan an ce ajur shine kaman tubali wanda aka yi shi da taɓo. Kaman a istilahinmu na nan Yobe mu muna kiran shi kaman mu ce birki muke kiran shi. To shi ake kira ajur. To shi ma a wannan nuska ne. A wata nuska ba ajur suke kawowa a nan ba, suna kawowa shine walkazzi. Su kuma wasu nuskokin zaka gani maimakon ajur sai a ce walkazzi. Abinda ake nufi da kazzi shine ciyayi da suke fitowa a bakin ruwa. Kaga kaman suna tare da ruwan ne. To ko kuma a cikin wasu ma a cikin ruwan zaka gani. To sai wannan ciyayin su sa nau'in ruwan ya canja. To kaga yana daga cikin abin da ai ya haifu ne a cikin ruwan, kamar yadda ake bada mai alashimawi kulab ɗin nan, kamar kainuwa da makamantansu. Kaga duk yadda kainuwa ta sa ruwa ya zama kore, tunda ruwan ne ya haife ta, wannan baya kunce ma wannan ruwan tsarkinsa. To wasu maimakon ajur ɗin nan suna kawo alkazzi da wannan a madadin wurin al'ajur ɗin nan. To kowanne ma dai ya bada fa'ida. Sai malam ya ce wa nahawihi, da makamancinsa. Duk lokacin da ka ji malaman fiƙihu sun kawo ma karatu sai suka ce maka wa nahawihi, to ma'aunai ne suka baka. A can a ɓangaren abin da ya shafi wato launi, kaga ya ce maka ya kawo maka kazzi, ya kawo maka wato zaiti ko mai, ya kawo samun, ya kawo dasam, ya kawo walwazai, ya kawo sabun, ya kawo alwasakh. Ba yana nufin iya waɗannan kawai su ne abin da yake nufi ba, da ma duk abin da bai ambata ba, in dai wannan abin zai sa ruwa launin sa ya canja, sharaɗi idan abin da zai sa ruwan ya canja ba tare suke da ruwan ba. Shine abin da za mu yi mura'ati, mu kiyaye, mu gane. To sannan haka nan sai ya kawo maka ƙasa, ya kawo maka taɓo, ya kawo maka abin da ya shafi wato wurin da ake da samun gishiri ko gishirin kansa, ya kawo maka al'aju a nuskan hannunmu, a wata nuska ya kawo alkhazzi. To ba yana nufin iya su ba da ya ce wa nahawihi ɗin. To duk a hika wa qis ala zalika, kai mai karatu sai ka kiyasta. Abin da dai ake so farko ka gano tsarkin ruwa da shi, to shine abu uku: launi, ɗanɗano, kala, a me ake cewa ƙamshi. Shine ake gane tsarkin ruwa da shi. Idan ruwa kaga kalansa ya canja, To farko abin da zaka tambayi kanka, me yasa kalansa ya canja? Idan wani abu ne hallafi ya saukan ma wannan ruwan, to shikenan ya kwance masa tsarkin shi na yin ibada kenan, sai dai al'adu kuma. Ka gane ai. Haka zalika idan ka zo ka ji ruwa yana tashi yana yin wani wari da baka san da shi cewa ruwa yayi wannan warin ba, to abin da zaka duba daga asalinsa ne ya zama haka, koko wani abu ne sauka cikin shi ya canja shi yake wannan. In wani abu ne ya sa yake wannan warin, to ya kwance mishi tsarkin shi. Haka zalika ruwa ne ka ɗauka ka ɗanɗana, da ka ɗanɗana sai ka ji kai wannan ya bani wani yanayi, to abin da ba irin ɗanɗanon ruwa ba, to abin da zaka fara ƙoƙari ka sani, shin ruwan ne a asali inda aka ɗebo shi asalinsa haka yake, ko wani abu ne ya saukan masa har ya canza ɗanɗanonsa ya canza. Idan ka duba wani abu ne ya saukan masa, to wannan ruwa ba za ka yi ibada da shi ba. In kuwa asalinsa ne, to wannan ba kuma yadda za ka yi da shi don tare suke. Wannan kaga abu ne wanda aka yi afuwa a kan shi. Sai fasali na biyu, mala ya ce faslun iza ta'ayyanatin najasatu. Idan najasa ta ayyanu, ma'anan ayyanuwa aka ganta ƙuru da ƙuru, ga ƙiri da ƙiri, ga ta nan fili, shine ma'anan ta ayyanu, ta ganu aka ganta. Mala ya ce ai an samu sauƙi tunda har an ganta, gusila mahalluha, iya inda ta taɓa a jiki, an gane, sai a wanke wajen. In a tufa ne, iya inda ta taɓa a tufan sai a wanke wajen. In a wurin da za a yi sallan ne, iya inda ta taɓa sai a wanke wajen. Kaga an ganta kenan. Mataki na farko. Abu na biyu, fa inil tabasat, idan ita wannan najasar ta yi iltibasi, ma'ana ta cuɗanya, ta fatsi kayan ta ko'ina, ka gane ko, har ma ta rikitar ba za a iya gane iya ina ne ita ba. To sai malam ya ce gusilar saubu kulluhu, a wanke tufan gaba ɗayansa. Nan fa ya ambaci tufa, ba iya tufa kawai ba. In gaba ɗaya a jikinka ne faɗan maka, to wanka za ka yi. Ba wai yana magana iya tufa ba ne kawai. In a wurin da za a yi sallan ne gaba ɗaya ya fasu, to ko a wanke abin sallan gaba ɗaya kawai ke buƙatar wasu a wanke shi. Ina fata mun gane wannan. To a nan akwai hukunce-hukunce da yawa da malaman fiƙi suke fitarwa a tsakanin kan wannan 'yan kalmomi akan abu wanda yake iltiba, wanda yake da rikitarwa. Misali, yanzu nama ne aka kawo a soye, sai ka je ka wurin da akwai mu'amaloli tsakanin musulmai da wanda ba musulmai ba. Misali, sai aka kawo nama a wurin ka kai musulmi da zaka ci. To aka kawo naman nan, sai aka ce wannan naman kaza ne, naman kaza ne, naman kaza ne. A wanda zaka ci sai aka ce wancan naman alade ne, ka kai alade haramun ne a wurinka. To misali sai aka ɗauko ɗaya kawai aka jefa shi a cikin wannan naman da kai halal ne a wurinka, sai aka ɗauko ƙiɗa a ɗaya, yanka ɗaya aka sa a nan. To a nan dole a kula da inda in an kiyaye tsokar, to shi kenan tana hukuncin gusila mahalluha, ka gane? Sai a ɗauke ita wannan tsoka a jefar da ita. Idan ba a gane wannan tsoka ƙwaya ɗayan ba, to gaba ɗaya naman za a zubar, ba za a ci. Shi musulmi ba zai ci ba, ya zama an samu iltibasi kenan. An samu iltibasi kenan, kaga dole za a zubar. Hakanan suna cewa yanzu misali mutum ne yake da mata, kuma sai rantsuwa akan wannan matan, la'alla ya alakanta rantsuwar da saki ma. Sai yake cewa misali akwai apple a hannunta, sai yake ce, ya ce ya rantsuwa ya ce idan har baki cinye wannan apple din ba, to na sake ki. To kuma a gabanta akwai kwandon apple, kawai sai wannan apple din kawai sai na hannunta sai ya kubuce ya fada cikin wannan kwandon apple din. To idan ta gane wannan din, to sai ta ɗauka ta ci. Kaga dama ta gane shi wannan din, ta gane shi. Idan kuma bata gane ba, to yanzu abin da zai kuɓutar da wannan rantsuwar, zai zartar da wannan auren, shine ta cinye wannan kwandon apple gaba ɗaya. Kaga dai ta ci ɗayan dai ai yana ciki.
Haka zalika mata ne aka kawo da yawa. Daga cikin matan akwai wacce haramun ne ka aure ta, amma ko baka san wace ce. Ka gane ai?
Na'am.
Daga ciki akwai wacce haramun ne ka aure ta, amma kuma kai baka san wace ce ba. To rashin sanin wannan da aka kawo, rashin sanin wace ce, to duka ya haramta ma waɗannan ɗin duka. Don haka ba zai yiwu ka aure su ba gaba ɗayansu har sai lokacin da ka gano cewa to wannan ce wadda take haramun a aure na.
Na'am.
To wannan a ƙarƙashin wannan malaman fiƙihu suna kawo abubuwa da yawa. To sai matsala ta gaba, ya ce wa man shakka, wanda ya kokwanto fi isabatin najasati, a cikin samuwar najasa, nadaha, ya yayyafi, ma'ana yayyafa ruwa. Wannan wurin yana da iskali sosai, yana da kyau mu kiyaye shi, mu fahimce shi cikin gaggawa.
Na'am.
Nan da ya ce wa man shakka fi isabatin najasati, wanda yake kokonto a cikin samuwar najasa, nadaha, ya yayyafi. Yanzu fa abin ya tabbatar da shi abin da ya fatso masa din ya tabbatar najasa ne, amma yana shakkun ya same shi da ya fatso ko bai same shi ba. To zai yayyafi saboda ya kore wannan shakku. Saboda ya kore wannan shakkun sai yayyafa ruwa a wajen, amma fa ya tabbatar najasa ne.
Na'am.
An riƙe wannan gabar. Gaba ta gaba, wa in asabahu shay'un, idan wani abu ya same shi, shakka fi najasatihi, wanda yake kokonto a cikin najasar wannan abu. Shi anan ba yana kokonto abin ya same shi ko bai same shi wani, a ya tabbatar ya same shi, bambancin shi da wancan.
Na'am.
Ya tabbatar ya same shi, amma matsalarsa inda kokwantansa yake, shin abin najasa ne ko ba najasa ba?
Na'am.
Bai sani ba. To anan fala nadaha alaihi, babu yayyafi a gare shi, saboda an gina abin ne akan asali. Domin asali ai ka san kana da tsarkin ka dama. To kawai ka tafi akan asalinka.
Na'am.
Ka gane ai. Bambanci su zan maimaita da wancan. Wa man shakka fi isabatin najasati, wanda yake kokonto cikin samuwar najasa, abun ka tabbata shi wancan ba ka tabbatar najasa ne. Yanzu kokontonka a kan shi ya same ka ko bai same ka ba.
Na'am.
To saboda ka kore kokwanton, ba a yi ma Allah ibada da shakku, to sai ka yayyafa ruwa.
Na'am.
Kaga ka kori mene? Ka kori shakku. Ka gane ai. Wannan kuma kana da yaƙini akan cewa wa in asabahu shay'un, idan wani abu ya same shi, ina ne muskilarsa? Shakka fi najasati, kokonto yake cikin abin najasa ne ko ba najasa bane, amma baya kokonton ya same shi. To dan haka fala nadaha alaihi, babu yayyafi a gare shi, tunda kokontonsa akan zamuwar abin najasa ne ko ba najasa bane, to ba najasa bane.
Na'am.
Sai ka tafi akan asalinka. Malam ya ce wa man tazakkara salata, wa man tazakkara najasata, wanda ya tuna najasa, wa huwa fi salati, yana cikin sallah, qada'a, kawai ya yanke sallah. Nan ta kowace fuska, liman ne shi ya yanke sallah, sai ya ja wani ya yi istikhlafi, ya ja wani ya maye masa.
Na'am.
A mamu ne yana cikin sallah ya tuna kai ai fa akwai matsala, akwai najasa a jikin nan na ko a kayan nan nawa. Ba magana ake ta magana rashin alola ko kula, muna magana ce ta najasa yanzu ta wata taɓa kaya ko jiki.
Na'am.
To saboda haka ya yanke sallah. Illa an ya kafa khurujal waqti, sai dai idan yana jin tsoron fitar lokaci, to wannan yana da dama ya ƙara shi wannan sallah a ciki. Amma matuƙar akwai lokacin da zai yanke ya wanke wannan najasar, ya samu raka'a ɗaya, sallar bata zamo ramuwa ba, to ya yanke sallan karya wannan ɗinsa. Wasu kuma kamar malaman malikiya sun tafi akan cewa a'a, in dai har mukutarin sallah zai wuce, ba wai lokacin daruri ake magana ba, to kawai ya yi sallansa.
Na'am.
To anan yanzu liman ne najasa ta same shi a bayansa, kaga dai bai ganin baya ai. To da aka zo aka shiga sallah, wani Wani daga cikin mamu sai ya ga wannan najasar, to anan ya halalta shi mamun ya yi magana, ya ce wa liman, ga najasa nan a bayanka. Ya halasta kuma ya ci gaba da sallarsa, sallarsa ta yi. To amma idan ya ga najasa, ka gane ko? Ya ƙi yi magana sai da aka yi raka'a ɗaya, la'alla ma aka yi har raka'a biyu, ƙila sai da aka yi har raka'a uku, sai ce liman bayan kan nan fa akwai najasa. Shi liman daga sanar da shi najasa, kaga dama sallah dole fita zai. Me zai yi? Ba zai nemo wani ya cike ba. To shi wannan da ya gaya mai, in dai tun a farko ya ga najasa, ka gane ai? To in liman ya jawo shi, idan ya shiga yi muku sallah, to ba ku da sallah.
Subhanallah.
Saboda ai ya ga najasar Tun a farko.
tun a farko.
Kaga shi dama bai da sallah tunda ya ga najasa tun a farko. Kuma yanzu an zo mayewa sai aka jawo shi aka sa shi. Ka gane? To a nan shi bai da sallah, shi ba zai mai muku yi muku sallah, saboda ya gani tun a farko bai yi magana ba. To shine malam ya ce wa man salla biha nasiyan, biha din da mirin yana koma kan najasa ne. Ai wa man salla bi najasatin nasiyan, wanda ya salla da najasa yana mai mantuwa, wata zakara ba'da salami, bayan ya yi sallama sai ya tuna, to a ada fil waqati, ya mayar da sallan a cikin lokaci. Ya mayar da sallan a cikin lokaci. Me ake nufi da a'ada fil lokaci? Kenan idan lokaci ya wuce ruwa ta sha kenan, to shine ma'anan a'ada fil waqti. Idan lokaci ya wuce kuma to shi kenan. Saboda haka ina ga darasinmu na yau din zai tsaya a nan. Abinda muka karanta ne daidai, Allah ya karɓa, ya sada mu da ladan. Wanda muka yi kuskure kuma mu ma abota mai kuskure ne, Allah ya gafarta mana. Allah ya amfane mu da wannan darasi, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa sallallahu ala nabiyil fatih al-katim wa ala alihi wa ala ashabihi haka qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah. Allah ya saka.